Haƙuri da ƙiyayya kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Alhamdulillah, alhamdulillah. Doctor ya ce da Allah kar a barta ta yi jijjiga, ta jijjiga jikinta saboda ba a so jinin da ya taru ya kauce. Inna ta ce shikenan, ba damuwa. Nan suka kama hanyar komawa hotel ɗinsu. Alhamdulillahi, masha Allah. Ga mu cikin littafin Haƙuri da Ƙiyayya kashi na 11, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Wakili matar Ahmad, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. To ga mu nan ciki, mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. So don haka to mu ƙarisa, mu garzaya cikin labarin Haƙuri da Ƙiyayya, mu ƙarisa abin da ya rage. Kun ji dai an ce kar a bar ta ta yi komai. Bayan sun koma gida, Inna ta hana Yasmin sakat, duk motsin da za ta yi sai ta fara mata faɗa akan me za ta yi motsi bayan ta san abin da likita ya faɗa. Ita ko Yasmin ko a jikinta sai ma ƙara tsalle-tsalle da take yi. Daidai lokacin doctor ya shigo, yana ganin Yasmin na tsalle-tsalle kuwa ya dafe kansa, sannan ya isa gare ta, ya riƙo hannunta ya matso da ita kusa da shi, yake cewa, "Darling, hala baki ji abin da Dr. Mary ya faɗa ba ne kin zo kina ta jijjiga jikinki?" Dariya ta yi ta ce, "To darling, na gaji da zaman ɗaki kullum, mutum sai ka ce ɗan prison a ɗaki." Ido ya ƙura mata sannan ya ce, "Kina so ki fita yawo ne?" Ta gyaɗa masa kai alamar eh. Ya miƙe ya taho daga tsugunnon da ya yi, sannan ya ce, "To ki nutsu, ɗauko mayafinki mu fita mu zaga environment ɗin hotel nan." Ai kuwa da gudu ta ɗauko mayafinta suka kama hanyar fita. Inna ta ce, "To a dawo lafiya, a dai bi a hankali." Dukkansu zaune suke. Ta hana ta sakat bayan sun gama hakan nan. To a dawo lafiya. A zaune suke akan resting chair da yake gurin swimming pool ɗin nan na hotel ɗin nan, yayin da sai kallon mutane take tana murmushi. Ita dai abin na burge ta yadda zaka ga kowa na harkan gabansa, ba ruwan wani da wani, kowa ta kansa yake. Doctor da ya ƙura mata ido ya ga alamun ta yi nisa a tunani, sannan ga dukkan alamu tunanin ya mata daɗi saboda yanayin murmushin da take saukewa a fuskarta ya nuna hakan ɗin. Sannan doctor ya kira sunanta, a hankali ta juyo ta duban ta gare shi, murmushi ne a fuskanta har yanzu, shi ɗin ma murmushi yake. Sannan ya ce, "Kina son wannan yanayin ko?" Ta gyaɗa mishi kai. Ya ci gaba da cewa, "Ni ma ina son irin yanayin nan, musamman idan ina tare da ke. Yasmin, ina son sanar da ke wata magana, amma ina ta jin nauyin yadda zan sanar da ke, but a halin yanzu zan sanar da ke saboda ba na son ki shiga aikin nan ba tare da kin san da matsayin da na ɗauke ki a zuciyata ba. Tun ranar da na fara ganin ki na ji ina matuƙar ƙaunar ki, sai dai ban sanar da ke ba kasancewar lokacin kina da aure. Hakan yasa na fara tunanin haƙura da ke. A gaskiya Yasmin, ina matuƙar ƙaunar ki, ina matuƙar jin ki a raina. Ina fatan zan samu karɓuwa a zuciyarki." Ɗago kanta ta yi tarab, idanunsu suka haɗe. Da sauri ta sauke kanta ƙasa saboda ba za ta iya jure wannan kallon ba. Ganin ba ta da niyyar ɗagowa ta kalle shi ne ya sa shi cewa, "Yasmin, kina jin kunyata ne?" Yatsun hannunta take wasa da su, bata ɗago ta kalle shi ba. Yayi ta magana bata tanka mishi ba. A ƙarshe miƙewa ta yi da gudu ta koma cikin hotel. Bayan ta bi da kallo tare da cewa, "I know you love me too." Bai tashi daga wurin ba sai da ya kusan awa ɗaya a gun kafin yana ta surutan shi shi kaɗai. Daga baya ya miƙe bi bayanta, ya je ɗakin su tare da ya iske ta a kwance a kan gado a sama tana kallon silif, kanta kai idonta. Kiran sunanta yayi ba tare da ya damu da inna da take gefe ba. Ta ɗago da kanta ta kalle shi, gira ya ɗaga mata sannan ya ce, "You left me a waje ba tare da any response ba. That is why I follow you." Dariya kawai ta yi sannan ta ce, "Speak to me in my mother's tongue saboda I don't understand what you are saying." Murmushi kawai yayi sannan ya ce, "Yarinyar nan ta raina mini hankali, wato so take inna ta gane abin da nake nufi." Duban ta yayi sannan ya kwafa ya fice daga ɗakin. Yasmin a kwance take tana bacci a gadon ɗin, a gadon majinyata, kanta a ɗaure da bandeji tana bacci. Dr. Marwan na zaune gefenta, hannunsa na cikin nata yana jiran ta tashi. Inna kuwa ta gaji da jira har ta fara gyangyaɗi, don haka take shingiɗa a gadon da ke gefe. Kamar a mafarki doctor ya fara jin hannu na motsi, da sauri ya kai dubansa gare ta. A hankali a hankali take buɗe idonta kamar wacce ba ta son ganin haske, har ta buɗe su baki ɗaya. Ɗora su ta yi akan fuskar doctor, wadda shi ma tuni idonsa na kanta.
Kallon shi ta yi a hankali, ta zame hannunta da yake cikin nashi, ta dube shi ta ce, "Doctor, Inna fa?" Murmushi yayi sannan ya nuna mata Inna da idanun shi. Jinjina kai ta yi sannan ta taɓe baki tana yatsa na fuska kamar mai jin wari. Doctor dube ta ce, "Me ya faru kike squeezing na fuska kamar kina jin warin wani abu?" Dubansa ta yi ta ɗaga hannunta ta ɗora a saman cikinta. Da sauri doctor ya ɗago abin da take nufi. Take ya haɗa mata tea mai zafi zai ba ta, ta ƙi yarda, ita dai sai dai ta sha da kanta. Ba yadda ya iya, dole ta miƙa mata ta fara sha. A hankali take sha kamar ba ta son sha, amma da dai gashi ta ɗauke kofi guda. Ya karɓa ya ajiye gefe, ya fuskance ta, so yake ta kalle shi amma ta ƙi yadda su haɗa ido. Babu yadda ya iya, dole ya rabu da ita. Shi kan fatan shi Allah ya sa Yasmin ɗin shi ta dawo normal kenan. Inna ce ta farka ta kai dubanta ga Yasmin da ta ganta zaune. Da sauri Inna ta ce, "Ta kwara, kin tashi?" Dariya Yasmin ta ce, "Tun ɗazun na tashi, ke kina nan kina ta bacci sai ka ce kasa." Inna ta ce, "Ke da Allah rufa wa mutane baki, waye ma ya kai ki baccin mutuwa?" Dariya ta yi ta ce, "Ke dai Inna babu wani, ke ma ki ce kin koyi baccin mutuwan ke ma." Inna ta ce, "Allah ya tsare ni da irin baccin ki." Doctor yana gefe yana musu dariya, idan suka fara wasan sunan dariya suke bashi. Lallai kamar wannan kenan cikin littafin mu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya, kashi na 11. Wannan takaitacce kenan. Bayan kwana 2 da yin aiki, za mu iya cewa alhamdulillah an samu abin da ake so. Yasmin ta dawo normal kamar da. Babu yarinta a lamuranta, sai dai idan ta zauna ta yi ta tunanin ƙiyayyen da Zaidu ya nuna mata, sai dai ta ji hawaye yana bin fuskarta, saboda ta riga ta yi imani da cewa ya Zaidu cikakken maƙiyinta ne a yanzu kam. Amma babu komai, akwai Allah zai min sakayya. Kamar kullum, yau ma tana kwance kan gadon asibiti tana aikin da ta saba na tunani. Inna kuwa ta fice waje shanyar kayan da ta wanke da daddare. Shi ko Dr. Marwan bai iso ba. Ta yi nisa a tunani, tana ganin anya ita za ta ƙara aure kuwa, saboda ta yi duba ta ga mazan nan kusan duk halinsu ɗaya, zai yiwu ta ƙara aure a rayuwarta. To amma ba zai yiwu ta yi rayuwarta ba aure ba. To sai dai kuwa bata taɓa soyayya ba. Tana jin Dr. Marwan a zuciyarta, ta fi alakanta feeling ɗin da take ji da dangantakar da ke tsakaninsu. To wai ma a ce son shi take da gaske? Tabɗi, ai bara ma ta iya auren zumunci ba kuma. To sai dai wata zuciyar na gargaɗinta kan ta zauna ta yi duba da yau da halin Dr. Marwan da na Zaidu ai ba ɗaya ba ne. Kowa da irin halin shi, sannan kuma Zaidu shi tun farko maƙiyinta ne, shi kuma Dr. Marwan masoyinta ne. Gaskiya dole ta yi wa kowannen su hukunci da adalci. Tana cikin tunani Dr. Marwan ya shigo da sallama, bata amsa ba, haka ya bashi damar shiga. A tsaye yake a kanta amma bata ma san ya shigo ba, sai da ya yi tafi ta firgita ta dube shi ta da hayyacinta. Ta ɗago kai ta dube shi da sauri ta mai da kanta saboda ba za ta iya jure kallon ƙwayar ido da shi ba. Zama ya yi sannan ya ce, "Tunanin me kike haka? Na shigo ina ta sallama baki amsa ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai, hankali na yayi nisa ne." Duban ta yi da murmushi ya ce, "Ko dai tunanin kike yi har yanzu?" Kanta kawai ta ɗago da niyyar bashi amsa, amma sai ta kasa saboda fuskarsa da ya mata ƙwarjini da yawa fiye da kullum. Ta rasa dalili, idan yana kusa da ita bugun ƙirjinta na ƙaruwa, saboda idan baya nan ta dinga tunaninsa kenan. Me dalili haka? Oho, dalilin haka. Gyaran murya yayi sannan ya kira sunanta. Ta ɗago tana duban sa, ya fara magana kamar mai raɗa tare da cewa, "Yasmin, yanzu kam an 100%, I'm sure 100% kin samu lafiya, kuma kina iya fahimtar duk yaren da zan yi magana da shi. Kamar yadda na faɗa miki a kwanakin da suka wuce, zan ƙara maimaita miki. Ina matuƙar ƙaunar ki tun kafin na san wace ce ke. Bayan na san da alaƙar da ke tsakaninmu ne na ji na ƙara ƙaunar ki. Ina son ki kuma zan zauna da ke da amana. Na miki alƙawarin zan shayar da ke zumar soyayya ta sai kin ji ya ishe ki. Zan kula da ke in baki farin ciki. Zan zame miki tsanin haurawa kowane irin tsauni ne. Na miki alƙawarin mantar da ke muguwar rayuwar da kika yi a gidan Zaidu. Zaman takewar mu za ta bambanta. Zan mantar da ke rayuwar da kika yi da shi. Buri na ki so ni, ki ƙaunace ni kamar yadda nake ƙaunar ki. Fata na ki zamo the mother of my unborn children. I hope you will accept my soyayya." Juya bayanta ta yi ta sa fuskar ta cikin filo. Ta rasa yanayin da take ciki, farin ciki za ta yi ko bakin ciki, ta rasa wanne za ta yi. Babu abin da bata yi ba daga ciki a cikin filon ɗin banda murmushi da take yi. Doctor ya ce, "Yasmin, ki tashi ki bani amsa, saboda I will not ci gaba da rayuwa today until you say you love me ko you say something."
Da ya ga dai da alamar ba za ta ɗago fuskar ta ba, yasa ya ce, "Shikenan, thanks. Ko a yanzu na san me zan sa a status ɗina. Kin nuna min ni ba komai bane a gare ki, ba sai kin ɓoye min fuskar ki ba za ki ce ba ki so na. A hakan ma is okay, na gode." Ya juya zai fice daga ɗakin, da sauri ta ɗau ta dirko daga kan gadon ɗin ta tare da cewa, "Haba mana doctor, ni fa ban ce haka ba, kawai dai Murmushi kawai ya ce, "Tell me anything that comes out from your mouth, from your mind, from your zuciyarki. Don't hide it for me." Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Doctor, zan yi tunani akan hakan." Buɗe baki ya yi sannan ya ce, "Kina so na mutu kenan, Yasmin? Ina ji fa kamar ana janye naman jikina ne yanzu haka. Please just tell me and I know that I'm not perfect, but I will be the best for you, I promise." Kallonsa ta yi a hankali ta sauke idanunta daga nashi sannan ta ce, "Shikenan doctor, Allah ya bar mu tare." Ya ce, "Amin. Amma that is not the answer. Please just say I love you, that is it." Dukar da kanta ƙasa ta yi tana tunanin ta ya za a yi ta iya furta masa wannan kalmar, saboda ita bata taɓa faɗa ma wani namiji irin ta ba, amma gashi doctor ya tinkare ta sai ta faɗa masa. Lallai kan bata san yadda za ta yi ta iya furtawa ba. Minti 10 suna a haka, da ya gabata da niyyar amsa mishi ne ya kalle ta ya ce, "Yasmin, ki dube ni. If you really love me, you have to say it out, because I cannot marry the woman who doesn't love me." Dubansa kawai ta yi ta fara motsa bakinta a hankali kamar ba ta son yin magana. Ta fara da "I love you." Yana ƙarisa mana, "I love, ƙarisa mana." Ta ce, "You." Dariya kawai ya ce shi san bai yadda ba, sai dai ta kira sunan shi. A hankali ta ƙara cewa, "I love you, doctor," tare da fiskan fushi. Ya ce, "My name is doctor ne? Say my name." Ko kuma murmushi kawai ta yi kanta na ƙasa sannan ta ce, "I love you, Marwan." Murmushi ne wadda sai da haƙoransa farare suka bayyana a fili sannan ya ce, "Alhamdulillah, I love you more, Maryam ta Marwan." Abin da Yasmin ta ce kenan. Take ya dawo ya zauna ya fuskance ta ya ce, "Ɗago fuskar ki ki kalle ni, ki maimaita abin da kika ce." Girgiza kai kawai ta yi, "A'a, ba zan iya ba." Ta ɗan dukunkunu fuskanta cikin filo. Suna haka inna ta shigo. Doctor ya dubi inna ya ce, "Sannu da aiki." Inna ta amsa da yawwa. Bayan ta zauna ta dubi likita in ta ce, "Wai yaushe za mu koma gida ne? Tun da dai an yi aiki an samu abin da ake nema, alhamdulillah, sauƙi ya samu. To zaman me za mu yi a garin mutane? Mu tattara mu koma inda muka fito zai fi." Doctor ya ce, "Ni ma na yi tunanin haka, amma Dr. Mira ya ce mu ɗan tsaya na kwana 2 ya ga yanayin yadda aikin ya kasance. Insha Allahu za mu koma ba lokaci mai tsawo ba." Na ta ce, "To yanzu na ji zance, amma an kawo mu ƙasar Turawan nan an aje mu, mu ba daddawa ba, kullum muna ɗaki." Doctor dariya ya yi tare da cewa, "Inna, inna kenan." Yasmin ta ce, "To in yawon kike so ba sai mu je mu kai ki yawo ba, kar ki sa damuwa ko doctor na?" Kura mata ido yayi saboda salon da ta yi maganan da shi ya burge shi. Sai da ta ƙara maimaitawa ya dube ta ya ce, "Ƙwarai ko, za mu fita yawo gobe insha Allah." Inna ta taɓe baki ta ce, "Sai dai ku fita ku kaɗai, ni dai burina na ganni a ƙasata kuma mahaifata, na gaji da wannan garin." Yasmin ta ce, "Dama dama dai ki ce garin nan kike son bari kawai zai fi." Inna ta ce, "Eh, na ji, ni dai ba zan bi ku ba. In ku ba za ku koma ba, ni ku mai da ni na huta da zaman kaɗaici." Dr. Mira ne ya shigo bayan an gaisa, ya dubi Yasmin ya yi murmushi ya ce, "Beauty, ya jiki?" Ta amsa. Ya ci gaba da cewa, "To sauƙi ya samu, sai komawa gida." Kai Yasmin ta gyaɗa mishi tana satar kallon doctor wadda ya haɗa giran sama da na ƙasa kamar wadda aka aiko wa saƙon mutuwa. Dr. Mira ya ce, "Good, to Allah ya ƙara sauƙi." Inna ta amsa da amin. Ya dubi Dr. Marwan ya ce, "My man, why are you canza fuskanka like this, like this? I did not say I love your sister, and after all I realized that you love her so much." Take fuskar Dr. Marwan ta washe da dariya, inda Dr. Mira ya ce, "My man, you so jealous." Dr. Marwan ya ce, My man, you cannot understand how much I love her." Dariya Dr. Mira ya yi sannan ya kama hannun Dr. Marwan suka tafa suka fice waje. Yasmin kunya ne ya rufe ta ba kaɗan ba. Lokacin da suka fita ta kasa ɗago kanta, gani take kamar inna na jin abin da suka faɗa duka. Ba su dawo ba sai yamma, inda doctor ya shigo hannunsa riƙe da ledodi biyu. Bayan ya gaida inna ya jiyo Ya dubi Yasmin ya cikin Turanci ya ce, "Angel, how are you today? I hope that you are fine and not missing me badly." Kallonsa ta yi da murmushi ta ce, "Not at all." Bata rai yayi yana kallon inna da ya ga ta ci gaba da lazuminta, sannan ya ce, "Please Angel, tell me, do you really miss me or not?" Sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana wasa da yatsunta tana kuma murmushi. Inna ce ta juyo da dubanta gare su bayan ta shafa addu'an da ta yi ta ce, "Wani kan me yasa kuka mai da ni sokuwa ne ko menene? Idan za ku yi sai ku rinka sauya harshe kuna wannan harshen nasara." Yasmin ta yi tsuru-tsuru tana kallon doctor, shi kuma ba alamun fargaba tare da shi yake cewa, "Inna, ba wani abu muke cewa ba fa, tambayar ta jikinta na yi." Kallon shi kawai ta yi sannan ta ce, "Eh, na ga alama, duk da bana jin yaren nasaran nan dai na san ni kuke so ku sa a kwana. To Mongofa ma ya ci uban shi da uwar shi, baban turanci kenan." Yasmin da doctor suka kwashe da dariya. Ledar da ya shigo da shi ya miƙa wa inna nata, sannan ya ce, "Yasmin, ki ɗauko plate ki kawo." Inda ya buɗe ledar ya fito da take away da komai da duk abubuwan da ake buƙata da Hollandian yogurt. Suka zauna suna ci suna hira. Inna babu bakin magana saboda ta samu kaza. To zance fa ya ƙare, ku zo ku yi kallo. Tana yaga kawai inda doctor dai yana nan yana abin nan suna ta yi da Yasmin, inda sai wai sai ta buɗe baki ya sa mata nama, ita kuwa ta ki buɗewa. Ganin ba ta da niyyar karɓa ne ya sa shi ya miƙe ya dawo kusa da ita ya ce, "Buɗe ko na miki ta ƙarfi." Ganin da gaske zai mata ya sa ta buɗe, ya fara sa mata a hankali tana taunawa kamar ba za ta ci ba. Haka suka gama suka dubi inna da take ta bidirinta ta manta da su. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a littafinmu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya. To kafin dai mu rufe wannan babin ɗin, mu je zuwa ganin yadda zai kasance kuma. Wannan kenan. Washe gari da safe bayan sun gama karyawa, doctor ya ce, "Ku shirya, za mu je yawo ganin gari." Inna ta ce bata san wannan zance ba, su tafi su kaɗai. Babu yadda ba su yi da ita ba, ta ki yadda. A haka suka yi ta faɗa. Yasmin ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Doctor ya wuce ya shirya shi ma da ƙananan kaya na riga da wando kalar black jeans, sai dai rigan kalar ruwan milik ne da kuma kobashu ɗinsa, sai kuma agogon da ya ɗaura. Ya fesa turarensa Netok, sai tashin ƙamshi yake, ga uban kyau da ya zuba, gaskiya masha Allah, abin dai ba a magana. Fitowa ya zuwa ɗakin su inna dan ganin ko Yasmin ta shirya. Yana shiga ya iske ta tana sa takalmi. "Wow, masha Allah," abin da ya furta kenan. Ya ce, "Gaskiya you looking so take away." Murmushi ta yi ba tare da ta ɗago kanta ba. Sai da ta gama sa takalmi ta ɗauki fosanta ta ɗago kanta ta ce, "Shall we go?" Kallon fuskanta ya yi amma ya kasa ɗauki ido daga kanta saboda ta yi bala'in yi masa kyau kamar ba Yasmin ba. Dama haka take da kyau, lallai Allah na san shi. Dubanta ya ƙara yi sannan ya ce, "You look so much beauty, beauty, beautiful." Sannan ta ce, "Thanks." Ya ce, "Me yasa kika yi anko da ni?" Sai yanzu ta ƙare masa kallo. Shigarsu duk kusan iri ɗaya ne, sai dai ita black jallabiya ta sa da kuma ruwan milk black flat tummy shoe ɗinta, sai mayafinta ma ruwan milk da ta yi rolling nashi a kanta, sai fosanta shi ma ruwan milk. Gaskiya ta yi bala'in yin kyau, ga wani hasken da ta ƙara kamar 'yar Indiya. Masha Allah. Dr. Binta kawai yake da kallo yana murmushi. Matsowa ta yi kusa da shi tare da cewa, "Na yi tunanin dai za mu tafi yanzu kan ko?" Yana gaba tana bin sa a baya. Ta juyo ta ga innar da bata fito daga banɗaki ba tana kwala mata kira tare da cewa, "Inna, mun tafi, sai mun dawo." Suka fice. Suna fita suka iske motar da Dr. Mira ya aiko musu da shi. Babu ɓata lokaci suka shiga. Direba ya tambaya ina zai kai su. Juyowa ya dubi Yasmin ya ce, "Angel, ina kike so mu je?" Ta ɗan yi zim kafin kuma ta ce, "Mu je Taj Mahal." Doctor ya ce, "Daga nan kuma fa?" Ta ce, "Sai mu je CIT Nagar, ina so mu shiga na ga kayan tarihin Indiya." Ya ce, "To, an gama." Take ya faɗa wa direba inda zai kai su. Ba da ɓata lokaci ba suka kama hanya, sai kalle kalle take, duk abin da ta gani sai ta kalla, har suka isa Taj Mahal. Tun daga nan ta fara jinjina kyawun masallacin ɗin. Gaskiya fa masallacin ya yi kyau. Ba tare da ta ƙara tsorewa ba sai da suka shige cikin masallacin. Masha Allah, hakika abin yayi. Doctor yana riƙe da hannunta suka zagaya masallacin. Duk abin da ta gani wadda bata gane ba za ta tambaye shi menene, ya bata amsa. Sun ɗauki hotuna na selfie kala-kala, suka fito suka kama hanyar CIT Nagar inda za su je su kalli kayan tarihi. Akwai tazara sosai tsakanin Taj Mahal da CIT Nagar.
Inda sai da suka yi tafiyar awa 3, don haka Yasmin ta ƙosa su isa ta gaji. Suna isa ta hango babbar signboard ɗin da yake wurin, yadda yake rubuce da manyan haruffa, "Gidan ajiya ko na Indiya." Ajiyar zuciya ta sauke, sannan suka fito suka fara haurawa matakalar da zai sada su da cikin wurin ɗin. A step ɗaya suka ƙarisa hawa kafar step ɗaya ya rage su ƙarisa, Yasmin ta zame ta yi taga-taga za ta faɗi, doctor ya tallafo ta ta baya, wadda ya sa hannunsa. Maimakon su miƙe su ci gaba da tafiya, suka ƙura wa juna ido suna kallon kallon abin sai ka ce a fim ɗin masoya ta. A nan dai kuwa ya ɗago ta ya riƙo hannunta suka ci gaba da tafiya har suka isa. To duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba wadda tare suke da yardan Allah.